الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahaman shi da falalan shi ya haɗa fuskokinmu a wannan wuri mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, a cikin wannan wata mai albarka. Yau muna 7 ne ga watan 1, watan al-Muharram, watan 1 a cikin shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama, shekara 1447 kamar yadda na faɗa, wanda kuma ya daidai da yau ina ga 2 ne ko ga watan 7, hijirar miladiya 2025. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda yake zuwa daga wannan masallaci na Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka.
Amin.
Da sauran garurukan mu gaba ɗaya. Bayan dogon hutu da muka yi kafin babbar sallah, wanda muka ce za mu dawo bayan sati 2, kuma Allah bai yi ba saboda waɗansu dalilai waɗanda suka shafi musamman hana yawo ko zirga-zirga na ababen hawa waɗanda aka fi sani da babur ko mashina a gari, wanda wannan doka ƙwarai da gaske ta takura mutane, ta kuma jefa wuraren karatu a wannan gari a cikin wani irin yanayi. Kusan duk karatuttuka na bayan magariba, imma ko an kasa dawowa, ko waɗansu ana shawaran wai a mai da su bayan sallar la'asar, wanda shine yanzu tattaunawan da ake ta yi tsakanin waɗansu daga cikin malamai, a mai da karatu bayan sallar la'asar. Wanda kowa ya sani cewar mu a kowane lokaci muna goyon bayan gwamnati 100% wajen ɗaukan matakai kowane iri don kawo zaman lafiya da magance miyagu ainihin ɓata gari a ko'ina suke. Amma sai dai a kullum wajen ire-iren waɗannan matakan, in za a ɗauka, a dinga sanya ainihin hangen nesa da zurfin tunani. Wanda dalilin faruwar wannan abu shine sare-sare da 'yan kala da suka yi lokacin bukukuwan sallah, musamman da kisan makwabcin wannan masallaci, Amadi Kasiran, Allah mishi rahama, wanda kusan yana cikin abin da ya rura wutan sanya wannan doka. To hakikanin gaskiya, abin da muke faɗa na farko, masu irin wannan aikin an san su, gwamnati ta san inda suke, jami'an tsaro sun san inda suke, a cikin mu suke, a unguwannin mu, an san gidajensu, kuma da dama daga cikin su ma 'yan siyasan ke amfani da su lokacin zaɓe wajen terrorizing mutane da satan ƙuri'a da fasa akwati da kashe wanda ake so a kashe, duk da su ake amfani. Wanda wannan kowa ya sani, ba abu ne da ke a ɓoye ba. To muna ba da shawara, don Allah wannan doka a sake nazari a kanta. Akwai jihohin da suka hana a caɓa gaba ɗaya ma, mun sani, amma private ba a hana su ba. Za ka iya sayan mashin ɗinka, kana zuwa kasuwa, kana zuwa ofis, za ka kai yaranka makaranta, za ka ɗauko su, za ka ɗauki matanka zuwa asibiti. To an ce gaba ɗaya an hana, babu private, babu a caɓa, kuma duk ana magana insecurity. Sannan an ce akwai mashina sun fi 1000 wanda ba su da rijista ko? To motoci sun fi 1000 wanda ba su da rijista su ma. Wannan shi ne gaskiyar magana. Motoci a Najeriya sun fi miliyan nawa ba su da rijista. A taƙaice dai an takura al'umma, kuma al'umma suna ta Allah ya isa. Allah ya isa nan kuma wallahi za ta yi aiki, ba za ta faɗi a ƙasa ba. Allah ta'ala ya sa su sake tunani, musamman an ce waɗanda suka sa dokan suna son addini. Da Allah su taimaka su ƙara dokan nan ko da zuwa ƙarfe 10 dare ne, su bari a koma karatuttuka. Da waɗannan karatuttukan su ne albarkan gari, su ne zaman lafiyar gari. Ina fata an gane, musamman abinda labarin da muke samu, an ce shi mai girma gwamna mutum ne mai son addini, baya wasa da musulunci. Haka ne ko? To muna roƙon shi mai girma gwamna, matsayin shi ne mai kishin musulunci, mai kishin addini, dan Allah wannan dokan a ƙara ta koda zuwa ƙarfe 9 ko 10 dare ne. Kafin an yi karatu a masallaci an watse, kowa ya koma gida. Yan kasuwa sun koma gida, a yi dokan a cikin nutsuwa. Amma yanzu mai girma gwamna, an hana karatun Qur'ani da hadisi da fikihu da tauhidi. Tunda kana kishin addini, dan Allah muna roƙon mai girma gwamna, matsayinka na masoyin musulunci, a ƙara wannan dokar.
Ko da ba za a cire ta gaba ɗaya ba. Allah ba su ikon sauraron wannan kira da muka musu. Allahumma amin. Sai abu na biyu kafin mu shiga karatu, kamar da na faɗa, yau muna 7 ne ga watan Almuharram. Gobe 8 ga wata, Juma'a zai kama 9, Asabar zai kama 10 ga wata. To dan tambihi ne game da mahimmancin waɗannan kwanaki da ke gabanmu. Na farko, shahrulahi Muharram wata ne mai alfarma a musulunci. Allah ce minha arba'atu hurum dalika dinul Qayyim, to al-Muharram yana ciki. Watanni guda huɗu, da al-Muharram da Rajab da Dhulqa'da da Dhulhijja, su ne arba'atu hurum da Allah kira Qur'ani mai girma. Da watan 1 da watan 7 da watan 11 da watan 12. Karkashin wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana azumi cikin wannan wata, musamman azumin Tasu'a da Ashura. Ina fata an gane. Akwai hadisi cikin Sahih Muslim, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin Abdullah bin Abbas, hadisin Abu Qatada al-Ansari, afwan, Abu Qatada yake cewa manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama ya ce: siyamu yawmi arafata ahtasibu ala Allah an yukaffira bihi as-sanata allati qablahu wallati ba'dahu.
Na'am.
Sai ce wa siyamu Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu. Ya hada ababe guda biyu cikin hadisin, yayi magana azumin Arfa, yayi magana azumin Ashura. Sai ce to azumin Ashura ina da yaƙini, ina fatan Allah zai kankare zunubin shekaran da ya gabata da azumin Ashura. To kaga wani azumi ne mai falala, dama muna watan ɗaya ne. To shekaran da ta gabata in kai wannan azumi, Allah na kankare maka zunubanka a saga'irin zunub da suka gabata cikin wannan shekara. To da haka yan uwa, mu daure mu azumci azumin Ashura ranar Asabar. Sannan kuma kafin shi akwai azumin Tasu'a wanda zai kama ran Juma'a.
Na'am.
Azumin Tasu'a ya tabbata cikin hadisi Abdullahi bin Abbas. Annabi ya faɗa ƙarshen rayuwar shi, ya ce: idza kana al'amul muqbil insha Allahu sumna al-yawm at-tasi'a. Ya ce idan shekara mai zuwa ta zo, in Allah ya yarda, za mu yi azumin 9 da kuma 10. Kafin shekaran sai annabi ya rasu. To kaga a nan akwai ababe da yawa da zaka ɗauka. Annabi yana fatan Allah kai shi wannan shekarar ya azumin Tasu'a da Ashura. A lokacin da yake magana, saura kwanaki ba duniya. Ina fata an gane. Dan yayi magana ne bayan an yi azumin Ashura. Ashura kuma cikin watan ɗaya ake yi shi. Annabi ya rasu kuma cikin watan 3, watan Rabiul Awwal. Da kaga kwanaki ne ya rage, kasa da wata 2 ya bar duniya yake wannan magana. To kaga kai ma baka da tabbacin ganin wannan, ko ba haka ba? Ga annabi ma bai sani ba. To mu daure mu azumci ran 9 ga wata da kuma 10 ga wata, ainihin kamar da annabi ya sunnanta a cikin wannan hadisi. Hadisi na ƙarshe na cikin Sahih Bukhari wanda da shi zan rufe. Abdullahi bin Abbas, Allah ƙara masa yadda, yake cewa ma ra'aytu nabiyya alaihi salatu wassalam yataharra siyama yawmin faddalahu ala ghairihi. Yace ban ga annabi yana wato kwaɗayin azumtan wani yini ba, kuma yana fifita wannan azumin akan wani azumin da ba shi ba. Yace illa hadal yau, yawm Ashura. Yace face wannan ranar, ranar Ashura. Shi Abdullahi bin Abbas ya ce bai ga wata rana da annabi yake son ayi azumi da yawa a cikin ba kamar wannan. Annabi yake kai kwaɗayin azumi a wannan yini, kuma faddalahu ala ghairihi, yana ma fifita shi akan azumin da ba wannan ba. Da saboda azumi ne mai falala ƙwarai da gaske. Mu daure ranar Juma'a da ranar Asabar mai wannan azumi guda biyu, azumin Tasu'a da azumin Ashura. Ina fata an gane. Allah ta'ala ya ba mu ikon yi ya kuma karɓa mana ibadunmu. Kamar da na fara huɗuban Juma'a nake cewa musamman ɗan tsakanin nan da muke ciki, ɗan Najeriya ma shi ke buƙatar irin waɗannan azumi. Ko ba haka ba? Lokacin jagaba in ma baka yi ba ka wani da yunwa. To gwanda ma ka samu lada. Da kai azumin jagaba gwanda kai azumin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Allah ta'ala ya karɓa mana. Mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 189, wanda kuma akan ta za mu tashi dan tana da alaƙa da ayan da ke gaba. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum. Mai Allah ya ce?
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Wannan shine darasin mu na 25, na amince ban faɗa ba. Allah ce walamma ja'ahum kitabun min indillah, a cikin wannan sura kenan, suratul Baqara, shine darasi na 25, ba na tafsiri ba, shine darasi na 25 cikin suratul Baqara. Allah ce walamma ja'ahum kitabun min indillah, a lokacin da littafi ya zo musu daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, wa kanu sun kasance a Allah ce walamma ja'ahum kitabun min indillah, a lokacin da littafi ya zo musu daga wurin Allah, musaddiqun lima ma'ahum, littafi na gaskata abin da ke tare da su na Attaura. Nan ababe guda biyu. Na farko, ja'ahum kitabun min indillah, littafi ya zo musu daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. An ce kitabun, an kawo shi a nakira litta'zim wa tashrif, saboda girmama littafi. Sai aka ce kitabun, wani irin littafi, ana nufin Qur'ani. To a lokacin da Qur'ani ya zo musu daga wurin Allah, musaddiqun lima ma'ahu, bayan gashi ya kasance kuma min indillahi, da aka ce wala majahum kitabun kada ya wadatar, amma sai aka ce min indillahi, daga wurin Allah. Saboda ne dan hakan ko zai zaburar da su su karɓi littafin, su yi imani da shi. Sai aka ce fa littafin nan da ya zo muku daga wurin Allah yake. Sai Allah ya ce musaddiqun lima ma'ahum, abu na uku, yana gaskata abin da ke tare da su na Attaura. To kaga littafin ba ya zo ba ne dan ya rigima da su, ya zo ne ma dan ya karfafe su. Dama shi addinin Musulunci, duk annabawan da Allah ya turo, babu wanda ke zuwa dan ya rushe wani. Ina fata an gane, ba kamar misali irin mulki ne na duniya ba, idan shugaba ya zo ya rusa abin da wani yayi, ya ce bai yarda da shi ba, amma bincike shi. A'a, shi idan wani annabi ya zo, ƙarfafa abin da wancan annabin ya shi ma yake. Dan duk suna zuwa ne da sako guda ɗaya, shine tauhidi. Ina fata an gane, duk annabin da ya zo, babban abin da ya zo da shi shine karantar da mutane tauhidi, a karantar da mutane sanin Allah, kama san wa ya halicce ka, ka san kuma da ya halicce ka me hikimar halittar naka. Waɗannan ababe ne guda biyu: wa ya halicce ka, kuma mecece hikimar halittar taka. Allah ya halicce ka, kuma hikimar halittar ya kawo ka duniya don ka bauta mishi. Duk wani abu da zai biyo baya yana bin bayan wannan bautan ne. To lokacin da ɗan adam bai san wannan ba, bashi da bambanci da dabba. Shi yasa musulmi sha bamban da wanda ba musulmi ba, saboda me? Ya san mahaliccin shi kuma ya san hikimar halittar shi. Dama na farko ka san daga ina kake, kuma yanzu a ina kake, kuma me ka zo yi, kuma in ka gama ina za ka je, in ka je ko me zai faru. Tambaya ne guda biyar, kowa sai ya yi wa kanshi. Daga ina nake? Daga wurin Allah nake, dan da babu ni ya samar da ni. Ko akwai wanda yake shakka? Babu. Abu na biyu, yanzu ina ina? Shine yanzu kuma ina duniya, lalle a cikin duniya nake. To abu na uku shine, da na zo duniyar me na zo yi? To shine babban abin da ka zo shine ka bauta wa Allah. Bayan bautan Allah kuma sai duk wani abu biyo baya na harkokin duniya. Sannan in na gama ina zan je? In ka gama mutuwa za ka yi, ba ma sai ka gama ba, kana cikin yi za ka mutu. Ina fata an gane, babu wanda ya ce ya gama komai ya shirya yanzu yana jiran mutuwa. Ko akwai? Sai dai ta ɗauke shi a lokacin da ba lokacin yake so ta zo ba. In za ta zo da safe, ce ina mara sai da yamma, a bari ne sallah azhar da la'asar. In aka ce an mai da shi da yamma, ya ce a bari ya magriba da isha. Haka da kuma haka ba? Babu wanda zai da shi ya shirya tsaf yanzu kawai a turo mala'ika malakul mauti, babu shi. To kaga wannan ita ce tambaya ta uku. Abinda na zo yi shine bautan Allah subhanahu wataala. Idan na gama kuma zan koma ga Allah, shi na abu na huɗu. Idan na koma ga Allah bai zai faru? Wuta ko aljanna? Lokacin da ka san lallai fa zaka koma wurin Allah kuma zai tambaye ni abin da na zo yi. Walau anna idza mitna turikna lakana al-maut rahata kulli hayyin, walakinna idza mitna bu'isna wa nus'alu indaha an kulli shay'in. In ji mai baiti, wai ina ma da a ce da in ma in mutu za a ƙyale mu, da mutuwa ta zama hutu ne ga kowa. Inda a ce duk wanda ya mutu kawai ba wani bayani shikenan. Yace amma idan mun mutu za a tashe mu kuma za a tambaye mu duk abin da muka aikata a duniya. To shine sakamako ne guda biyu, in ma a tafi wuta ko a tafi aljanna, babu na uku. Duk inda aka kai ka ne ƙarshen al'amari shine aljanna ne ko wuta. To waɗannan ababe guda biyar su ne abin da annabawa suka zo da shi: sanin Allah, sanin hikimar halittanka, a sada bayi tsakaninsu da Allah. Su abin da annabawa suke shine su sada ka da wanda yake mahalicinka. Amma su kuma akasin waɗanda suke yakan da'awan annabawa, su raba ka da mahalicinka. Ina fata an gane, duk wanda zai maka barna a imanin ka so yake raba ka da wanda ya halicce ka. Da duk wanda kuma zai raba ka da mahalicinka ya zama wajibi ka guje shi iya karfinka.
Allah ke cewa musaddiqul lima ma'ahum, yana gaskata abin da ke tare da su da littafi. Idan ka ɗauki Annabi Isa a lokacin da ya zo, sai ya ce wa Yahudawa wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati, ya zo ne ya gaskata abin da ke tare da su na at-taura. Wa uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. Haka shi ma manzo Allah da ya zo sai ce ya zo ne gaskata abin da ke tare da Yahudawa da Nasara. Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzalallah. Cewa wa anzalna ilayka alkitaba, mun saukar da littafi zuwa gare ka. Sai ya ce ma bil haqqi, da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi, yana kuma gaskata abin da ya gabace shi na littattafai. Alkitabu a nan ba mufrad ba ne ba. Alkitab da aka ce ba littafi ba ne, ana nufin littattafai. Alifin da lamun din lil jinsiyya ce. Ina fata an gane, ta shafi jinsin duk wani littafin da Allah ya taɓa turowa. Kar ka ce ai min alkitabi na littafi, a na littattafai. Ina fata an gane. To sai ya ce musaddiqan, yana gaskatawa. To shi ma'anar sai Allah sake maimaita wannan abun, walamma ja'ahum kitabun, a lokacin da wani irin littafi ya zo musu, min indillahi, kuma daga wurin Allah, musaddiqun lima ma'ahum, yana gaskata abin da ke tare da su na at-taura. Yace wa kanu, Yahudawa sun kasance, min qablu, kafin zuwan Qur'ani, yastaftihuna ala alladhina kafaru. Yastaftihuna ay yastansiruna, suna neman taimako akan waɗanda suka kafirta da annabi. Yahuda sun kasance suna cewa za a turo da wani annabi, in Allah ya yarda zai zanto mu muke iko da ku, za mu yi imani da shi, mu yaƙe ku, ya zama mun yi galaba akan ku. Suna gaya mushrikan Makka da mushrikan Madina, ko kuma suna gaya wa mushrikan Larabawa. To yastaftihuna, al-istifta, shi kalma al-fatahu a Larabci yakan zo ana nufin neman taimako, yakan zo kuma ana nufin rarrabewa tsakanin waɗansu ababe guda biyu, kuma duk Qur'ani ya zo da su. Allah ce in tastaftihu faqad ja'akum al-fathu.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين.
Allah ce da sahabbai in tastaftihu, idan kun nemi taimako, faqad ja'akumul fathu, ai taimako ya zo muku, ana nufin an-nasru. Ina fata an gane, bi ma'ana al-fatahu a nan ana nufin taimako. Sannan al-fatahu yakan zo a Qur'ani kuma yana nufin ainihin rabewa tsakanin waɗansu ababe guda biyu. Allah faɗa yake cewa cikin suratu ainihin As-Saba, ya ce qul yajma'u bainana rabbuna.
قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم.
Ya sake faɗa cikin suratu Al-A'raf ya ce rabbana ftaha bainana.
ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Waɗannan ayoyi da alfatahu ya zo yana nufin rarrabewa. Ina fata an gane. To a nan da aka ce yastaftihuna, yana koma ne zuwa ga waccan ayar ta farko ta cikin suratu Al-Anfal, in tastaftihu faqad ja'akum al-fatahu. To shine suna neman taimako alal ladina kafaru, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Falamma ja'ahum ma arafu bihi, a lokacin da abin da suka sani din ya zo musu. Malamai suka ce me yasa a nan ba ce ba falamma ja'ahum alkitabu ko falamma ja'ahum ar-rasul? Sai aka ce falamma ja'ahum ma arafu, a lokacin da abin da suka sani ya zo musu. Aka ce an faɗi wannan ne saboda ya zanto lafazin ya shafi komai, ya shafi Qur'ani, ya shafi manzon Allah. Amma aka ce kawai za a amfani da alkitabu ne saboda alkitabu baya zuwa sai ta hanyar annabi. Babu littafin da Allah ya aiko duniya ba annabi ne zo da littafin ba, babu shi. Duk wanda ya ce an bashi littafi shi ba annabi ba ne, ba ƙarya yake. Ina fa wannan aqida ce ta musulunci. Duk wanda ya ce an bani abu kaza na sanar da ku, to wannan shaidani ne. Sai da ce na karanta yanzu ina sanar da ku, amma ba shi aka bawa ba. Babu wanda Allah ke bashi sako na wahayi in ba ya isar zuwa ga mutane a bauta wa Allah sai annabi. Kun fahimci wannan abin da kyau? To Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu, a lokacin da Qur'ani ya zo musu, manzon Allah ya zo musu, abin da ne suka sani, kafaru bihi, ya suka kafirce mishi.
Allah sai ya ce fa la'natullahi 'alal kafirin, la'antan Allah ta tabbata akan kafirai. To a nan sai malamai suka ce ba a ce ba fa la'natullahi alaihim, la'antan Allah ta tabbata akan su, sai aka ce alal kafirin. Saboda me? Suka ce dalili shine, dalilin la'antan shine kafircin da suka yi. Ba Allah ya la'ance su ba ne kaɗai dan su Yahudawa ne, ba Allah ya la'ance su ba ne kawai dan baya son su, a ya la'ance duk inda wani ya aikata wani abu sai Allah ya tsire mishi albarka. To kar ka kalli cewa balarabe ne ko kuma banasare ne ko ba yahude ne, a aikin ya jawo wannan la'antan, duk wanda ya aikata shi ma ya shiga cikin wannan la'antan, ko da ko baki ne dan Afirka. Ina fata an da falala ɗoriya akan waɗancan. Sai su kuma suke cewa duk wata aya da Allah ya tsinuwa ko aka yi wane ne, kufaru Quraishi ne. Kufaru Quraishi su ne kakanninku. An ga kamar wani ne ya je Maka sai wani balarabe ya masa rashin mutunci, ya ce ai kun kore annabi ma a garin nan. An gane ko? Saboda haka shi an mishi ma babu wani abu. To kaga ai wannan da suka kore annabi ba su da alaka da wannan mutum yanzu, saboda shi ya imani, ko ba haka ba? Shi yasa idan wani kakan kai wani aikin laifi, kai bai shafe ka ba. To shi da kai ta kufaru Quraishin kamar abun ya takaitu ne akan su. Shi yasa suratul Fatiha da Allah ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, Ibn Taymiya al-Harrani yake cewa al-maghdubi alaihim da ittifaqin malaman tafsiri da sunna su ne Yahudawa, ad-dallin su ne Nasara. Sai ce to wannan ba ya takaitu akan su ba ne ba, ayan tana aiki akan duk wanda ya aiki irin nasu, kowane irin mutum ne kuwa. Kun fahimci abin da kyau? Dan Amerika ne, dan Najeriya ne, dan Ingila ne, dan Saudiya ne, duk wanda ya irin wannan ya shiga ciki. Aikin ne ya jawo tsinuwar, ba yaren su ba, kai ma da kai, kai ma ka shiga ciki. To shine Allah ce fala'natullahi alal kafirina, da anta Allah ta tabbata akan kafurai, duk wanda ya irin wannan aikin koda ba bai hude ba ne ba. Sai Allah ya ce ne
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Allah ce bisa mashtarau bihi anfusahum, tir da wato abin da suka sai da kawunansu da shi, bi ma'ana kamar sun sai da kawunansu ne ga halaka, sun ba da ainihin rayuwarsu an ba su halaka sun karɓa. Sai Allah ce bi'isa, tir Allah wadaran mashtarau bihi anfusahum. Dama kalmar ishtara sayan abu shine musaya. Ai in an ce na sayi abu, wani abu na bayar aka bani wani abu, haka ne ko ba haka ba? Yasa sai Allah ce innal ladina yashtaruna.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا.
Kaga Allah ce innal ladina yashtaruna bi ahdi Allahi wa aymanihim thamanan qalilan. Ai ishtara a nan musanyi, sun ba da abu kaza an ba su abu kaza. Mutum ya ba da gaskiya an ba shi ƙarya, mutum ya ba da sunna an ba shi bid'a, ya ba da tauhidi an ba shi shirka. To kamar ya sayi wannan abu ne. Kana kan gaskiya ka bar wannan gaskiyan ka koma kan ƙarya, kamar ka sayi ƙarya ne yanzu da kuɗinka, yanzu gaskiyan ka ba sai aka baka ƙarya. To shine Allah ya ce bisa mashtarau bihi anfusahum, ai tir da sai da kawunansu da suka yi, suka ba da ainihin rayuwarsu aka ba su shirka da kafirci so karɓa. An yakfuru bima anzalallah, wato abin da ake nufi sun kafirce wa duk abin da Allah ya saukar. Sai Allah ya ce baghyan, saboda zalunci. Malamai suka ce albaghiyu a nan asalin kalmar albaghiyu shine zalunci. Galibi albaghiyu ta zo ana nufin zalunci. Yasa Allah ce inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsan.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Kaga inna Allah ya'murukum, lalle Allah yana umurtan ku bil adli da adalci cikin komai, cikin maganganunku da ayyukanku. Ka zanto mai adalci hatta ga makiyinka. Sai ya ce wal ihsan, da kuma kyautatawa.
Kyautatawa tsakaninka da Allah shine ka bauta mishi tamkar kana ganin shi. Idan kai ba ka ganin shi, shi yana ganin ka. Al-ihsanu kenan. Sannan bayan ka yi farilla, ka ƙara da nafilfili na cikin al-ihsan. Sai ce wa ita idil qurba, da kuma taimakawa ƴan uwa na kusa. Sai ce wa yana anil fashai, Allah ya hana alfahsha, shine alfahsha'u ko ka ce zina ko kuma duk wani mummuna aiki da ake yin shi da baki, da kalmomi na shirka, da zagi, da annamimanci, da gulma, da ƙarya, duk abin da harshe zai aikata ya zama shake nufi da alfasha. Wal munkar, da duk wani aikin ashe da ake da gangan jiki. Ina fata an gane. Allah ya hana alfasha, maganganun banza, maganganun batsa, ya hana ƙarya, ya hana gulma, ya hana annamimanci. Almunkar, ya hana duk wani mummunan aiki da ake da gangan jiki. Ya hana ka ɗau takobi ka sari wani, ya hana ka soki wani, ya hana ka kashe wani, ya hana ka ainihin ɗauki biro ka canza figas ka saci kuɗin al'umma, yana cikin almunkar. Ka taka, ai kai amfani da kafanka ka taka zuwa wajen aikin haramu, duk wani na cikin almunkar. Da zina, da duk abin da ke da alaka da ake shi da gabbai, da liwaɗi, da wane ne, da shan giya, duk ya shiga cikin almunkar. Saba wa iyaye, ainihin bid'a da shirka duk yana cikin almunkar. Yace wal baghi, da kuma zalunci, zalunci babba da karama gaba ɗaya Allah ya hana. To kaga albaghi ana nufin zalunci. Ya idhukum, Allah fa yana muku wa'azi, la'allakum tadhakkarun, wataƙila ku za ku ɗauki wa'azi. A ga wannan ayan, aya ce ta shahara kusan da kowa ya haddace ta saboda hudubar juma'a.
Na'am.
Da kaji an jata to an gama hudubar juma'a kenan. Haka ne ko? To malamai sun tattauna game da wannan matsalar, menene hukuncin karanta wannan aya a hudubar juma'a? Na farko, hudubar juma'a ya halatta a ja kowace aya, ya halatta a ja kowane hadisi in ya inganta. Ina fata an gane, maganganun sahabbai, tabi'ai da makamantansu, da duk abin da zai zama wa'azi ne. To amma keɓe wannan ayan dole sai an yi ta a ƙarshen huɗuba kuma, to nan ne inda alamar tambaya yake zuwa. Dan annabi bai yi ba alaihi salatu wassalam, sahabbai ma ba su yi ba. Ina fata an gane. An same ta ne daga lokacin Umar bin Abdul Aziz, bisa kasance mafi inganci. Suka ce a lokacin da aka samu ainihin yaƙe-yaƙe tsakanin ɓangarorin Nana Fatima da sai Nana Aisha da sai na Ali bin Abi Talib akan kashe Sayyidina Usman bin Affan, to sai shedan ya shigo ciki, da kuma shedanun mutane da Yahudawa da waɗansu da suka shigo musulunci da mummunan niyya wajen haddasa gaba tsakanin musulmai, waɗannan na sukan wannan, waɗannan na sukan wannan, hatta akan mimbarin juma'a. To Umar bin Abdul Aziz da ya zama khalifan musulmai sai ke yawan karanta wannan aya: inna la ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. An gane ko? Kaman wa'azi yake musu dangane da waɗannan ababai da ake akan adina.
Na'am.
To sai malamai suka ce to a ce an sunnanta ta a duk masallatai, kowane limami sai yayi, zai iya shiga cikin bid'a. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. Babu laifi wata ran ayi, wata ran kuma ainihin ba za a yi ba. Amma cewa duk juma'a sai an yi, to wannan yana buƙatar dalili nassis karara a Qur'ani ko hadisi. Ina fata an gane. Kuma kaga babu wannan dalili. Allah ya sa mu dace. To ana Allah sai ce baghyan, sun kafircewa abin da Allah ya saukar da shi ne saboda zalunci. Sai malamai suka ce albaghi ana an kawo shi ana nufin alhasad, hasada ake nufi a wannan aya. Da aka ce baghyan ana nufin hasadan, saboda tsabar hasadansu da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Saboda me? Suna ta jiran annabin ƙarshen zamani ya zo ya taimake su su yi imani da shi, sai ya fito a cikin kabilar da ba tasu ba. Sai hasara ta motsa, suka ce kai ƙarya ne ma, ba shi ba ne ba. Kuma duk abin da suka karanta a littattafansu yana tattare da shi, dukkanin da siffa da mu'amala da komai, hatta yanda yake magana da yanda yake tafiya, ba abin da ba sani ba. Suka ce ƙarya ne. Kaga ya zama hasadan kenan, tsabar hasada kawai. Saboda dan me fito cikin Larabawa? Ai su sun zo sun tare a Madina ne da Khaibar da wane ne da Ta'i, saboda a haife shi a cikin su. Sai aka haife shi a Makka inda ma ba sa tsammani. To ƙarƙashin wannan Allah sai ya ce hasadan, ya faɗi irin wannan a can gaba, wadda kasirun min ahlil kitab.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم.
حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Allah ce wadda kasirun min ahlil kitab, da yawa daga cikin Yahudu da Nasara sun buraci law yaruddunakum, ina ma da su ainihin kafirtar da ku, ku yi ridda ku bar musulunci, min ba'di imanikum kufaran, su ba ne ku kafirai bayan kun yi imani. Kamar kace saboda me? Ce hasadan min inda anfusihim, tsabar hasada kawai da ke fita daga wurin su. To Yahudawa suna tsananin hasada da musulmai. Yanzu zaka kalli wani abu da zai baka mamaki, me yasa Yahudawa ba su damu da Kiristoci ba? Kusan dalili? Dalilin guda ɗaya ne tak, saboda sun ittifaƙin sun halakar da Kiristoci, sun batar da su. Dan canja Babul Yahudawa suka yi, cewa Annabi Isa dan Allah ne, Annabi Isa ruhu mai tsarki, Annabi Isa wane ne, da caccanja Babul Yahudawa suka shirya wannan abu. To sun san waɗannan kamun gama da su. Ina fata an gane. To musulmai ne suka gagare su, sun kasa canja komai. Qur'ani ba zai canju ba, hadisi ba zai canzu ba, da ka karanta a ce maka munkar, a ce maudu'i ne, hadisin ƙarya ne, sun rasa yadda za su sai su yi ta kakkashe ku kawai. Yana su yi ta kashe musulmai a Gaza, tsaban haushi ne kawai. Sannan kuma wani abu da Yahuda suke da shi, idan har ba su iya raba ka da addinin ba gaba ɗaya, to su ainihin ɓatar da kai ta wata hanya. To wannan inda kuma rigimar yake kenan. Sai ga mutum gashi musulmi ne, yana sallah, yana komai, yana faɗa da addini bai sani ba. Ya tsani shari'a musulunci, ya ce bai kamata ana kawo mana addini ba cikin wannan, saboda shi ya waye. Kun gane ko? To sharrin Yahudawa kenan. Yanzu sun wayar da shi, ba su raba shi da musulunci ba, amma ya waye. An gane ko? A ga wannan Allah wajen wannan wayewar, duk wayewar da za ta kai ka zuwa ga wuta ba ta da amfani. To saboda haka Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, saboda tsabar hasada, shine ce baghyan an yunzila Allahu min fadlihi ala man yasha. Wai dan me, kaman tuhuman Allah suke, dan me Allah zai saukar da falalar shi akan wanda ya ga dama min ibadihi, daga cikin bayin shi, suna nufin manzon Allah. Yace fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, sai suka dawo da fushi akan fushi. Na farko Allah ya fushi da su, sun kafircewa at-taura, tunda abin da suke kareta at-tauran ne ma, at-tauran ya ce shi da sun ce ba shi ba ne. Na biyu, kafircewa Qur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga kuma kafircewa Annabi Isa da Injila, da ƙoƙarin ma kashe Annabi Isa da suka yi, attempting da suka kashe shi. To duka wannan ghadab ne ala ghadab, fushi ne akan fushi. Sai Allah ce walil kafirina azabun, lalle kafirai suna da wata irin azaba, muhinun, azaba ta wulakanci. Babu abin da zai kaskantar da mutum sama da tashi kiyama a tura shi wuta. Ƙarshen kaskanci kenan. Duk abin da ka mallaka a duniya na dukiya, duk abin da ka mallaka na ƙarfin mulki, duk abin da ka tara na ilimi, kowane iri ne, dukkanin ƙarfin mulkin ka, sarauta ne ko mulki na demokaradiyya ko ƙarfin mulkin soja, wallahi a tashi kiyama ka tafi jahannama, ƙarshen kaskanci kenan. Ke sa Allah ce walil kafirina azabun, kafirai suna da azaba muhinun, ta wulakanci. Sai Allah ce mi?
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدق لما معكم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
Allah ce wa qila lahum, idan aka ce da su Yahudawa aminu bima anzalallah, ku yi imani da abin da Allah ya saukar na Qur'ani, qalu, sai su ce nu'minu bima unzila alaina, mu dai kaɗai za mu yi imani ne da Taura wanda shi aka saukar mana, za mu yi imani ne kaɗai da abin da aka saukar akan mu na Attaura. Wa yakfuruna bima wara'ahu, suna kafircewa abin da yake ba shi ba. Ibn Jarir Tabari cikin tafsiri shi ya ce wara'ahu din ana nufin siwahu, ya ce kalman wara'a ba ana nufin ba'ad ba, ana nufin siwa. Haka ya fassara wannan wara'a cikin tafsirin shi, Allah mishi rahama. Suna kafirce duk abin da ba Attaura ba, su ce ƙarya ne, su kafirce wa Injila, su kafirce wa Qur'ani, su kafirce duk wani abin da yake ya saba da su abin da suke kai. Allah sai ce wa huwal haqqu, alhali Alqur'ani shine gaskiya, kuma musaddiqan lima ma'ahum, Yana kuma gaskata abin da yake tare da su na Attaura. Qul, to ga ƙalubale. Allah ya Muhammad ka ce da su alaihi salatu wassalam, falima taqtuluna anbiya Allah, dan me kuke kashe annabawan Allah min qablu, tun kafin zuwan Qur'ani, in kuntum mu'minina, in kun kasance mu'mini na gaskiya. Idan har da gaskiya kun yarda da Alqur'ani, a kun yarda da Taura, kun yarda da Annabi Musa, to dan me Attauran ya ba da labarin akwai waɗansu annabawa, akwai waɗansu littattafan, amma da an turo wani annabi da ya zo da abin da ba shi kuke son ji ba, ku ƙoƙarin kashe shi? To saboda me? Allah ya ce a tambaye su, falima taqtuluna anbiya Allah? Yahuda sun kashe annabawan da Allah ne kaɗai sun yawansu. Sun kashe annabawan da Allah kaɗai sun adadin su. Annabi Yahaya so suka kashe shi. Haka za a ce lissafo sun kashe annabi, waɗansu ma Allah bai ba da labari ba. Ya ce kawai suna kashe annabawan Allah bi ghairil haqqi, ba tare da wani dalili ba. Sun attempting kashe Annabi Isa, sun yi ƙoƙarin kashe annabi a Khaibar alaihi salatu wassalam. Haka suke duk lokacin da kai saba musu yi sun ƙoƙarin kashe ka. Haka suke a jiya, haka suke a yau, kuma haka za su ci gaba da kasancewa gobe da jibi. Kisa Allah ke cewa wa yakfuruna, sai ka shafi ili mudari'i, bi ma'ana haka suke yanzu kuma haka za su yi ma a nan gaba, ba za su taɓa canzawa ba. Kisa Larabawa da suka zamo ka iya cewa ko sakarkaru ko gidadawa ko kuma menene da suka biye wa Yahudawa cewa za a yi zaman sulhu da su a daidaita, yaudarar kai ne. Shekara sama da 70 ana meeting, har ba a gama ba. A yi meeting a Camp David a Amerika, a je a yi Alkahira, a tafi Sharm Sheikh, a tafi Oman, a je Vienna, a yi ta meeting kullum, har yau ba a daidaita ba. Larabawa haka suke da kullum kuma ƙara fara da ƙasar Isra'ila suke, kullum ƙara girma take. Amma yanzu in Laraba suna da tunani, Iran ta nuna musu yadda ake. Ina fata an gane, ƙasar Iran ta nuna musu gafa yadda ake zama da Isra'ila. Shi yasa da dama daga cikin waɗansu musulmai da suka kasa fahimtar rikicin Iran da Isra'ila, abu ne guda ɗaya kawai za ka kalla. Idan Isra'ila ce nasara akan Iran, ita a ganin ta yi nasara ne akan musulmai. Abu na biyu kuma zai zamo next target ɗinta kuma Turkiya, daga nan sai Pakistan, sai Saudi Arabia. Shi yasa nasarar su akan Iran ɗin mu ma ya shafe mu. Ka ajiye maganar shi a gefe, yanzu su ba da shi a suke faɗa ba. Kun gane wani abin da kyau? Ba Yahude la'ananne ne, fa la'anatullahi, gashi Allah na gaya mu. Wallahi faɗan nan da aka yi, da sun yi nasara to da musulmi sun shiga uku. Ke sa Allah ya kunyata su, suka ji kunya. Suna da abin da ake ce shi Iron Dome, al-qubbatul hadidiyya, idan aka harbo makami zai kaɗe shi. Ke sa suke abin da so ga dama, akwai shi a ko'ina, da an harbo sai ya buge shi. Iran da suka tashi sai suka dinga harba musu wanda yana gudu five times faster da wanda wannan zai yi kadewa. Idan aka harbo abu zai kaɗe shi a minti 5, wannan sai iso a cikin minti 1. Kun fahimci abu? A lokacin da ya hararo shi cewa yana zuwa, sai ya shirya, kan minti 5 ya buge shi, to shi a cikin minti 1 zai iso. Kaga babu halin ya buge shi, kafin ya shirya ma ya wuce. Dalilin aka ce ka a zo a yi sulhu, wannan abu ba zai yi ba. Kaga wai Netanyahu ya yi da a yi sulhu, ka san akwai dalili. Saboda shi ba Yahuda idan kuka yaƙi da shi, in ya kashe maka mutum 100, ka kashe masa uku, yana ganin kayi nasara akan shi. Su kashe mutum ɗaya a gunsu kaman ka kashe wasu mutane dubbai. Sannan aka kai hari inda ba cikin Tel Aviv, kamata ana kai hari Abuja ba. Ka ga an ci ku da yaƙi kenan, inda shugaban ƙasa yake. A kai hari kan wurin da yake na sirru ne na makamansu. A kai hari kuma tun daga Iran har sai ya iso cikin Tel Aviv. To Allah ya ƙara kare Yahudawa, ya ƙara kare dukkanin maƙiya musulunci. Allah kuma ya taimaki musulunci, ya taimaki sunna da tauhidi akan abin da yake ba shi ba. Allah sai yake cewa wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqq musaddiqan lima ma'ahum. Qul, ka ce da su, falima taqtuluna anbiya Allah, dan me kuke kashe annabawan Allah min qabl, tun kafin zuwan annabi, in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani. Sai Allah ya ce ni.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Allah ce walaqad ja'akum Musa, haƙiƙa tabbas annabi Musa ya zo muku bil bayyinati, da ainihin hujjoji. Ya zo muku bil bayyinati, da hujjoji. Ibn Kasir ya kawo ababai har guda 12 ƙarƙashin albayyinat.
A ciki akwai al-tufan, akwai addafadiya, akwai aljarada, al-qummal, duk ya yi da lissafa ababe har guda ainihin 12 yana cikin albai hujjoji. Allah ya ba Annabi Musa kaza, ya zo da kaza, ya zo da sanda, ya zo da ruwa ya tsage, ya zo da ababe na mamaki. Amma duk da haka sun mattakhadtumul ijla min ba'dihi, kuka zo kuka riki dan maraki a matsayin abun bauta bayan Annabi Musa ya tafi munajaci da Allah, wa antum zalimun, alhali kuna azzalumai masu ainihin zaluntan kansu. Cewar Annabi Musa ma da kuke gadaran wai naku ne, kun yi imani da shi, to ai gashi ya zo muku da hujjoji daban-daban. Ya zo muku da taura, hujja ce, ya zo muku da sanda, ya zo muku da dufan, ya zo muku da aljarada, ya zo muku da al'ummara. Allah ya turo musu da kwarkwata. Duk tsaftar ka kwarkwata sai ya kama ka. Kwarkwata a gida, kwarkwata a kasuwa, kwarkwata a ofis, kwarkwata a kayanka, bala'i kala kala. Sannan ga fari su dinga cinye amfanin gona. Sannan Allah ya turo da jini, ka ɗau ɗebo ruwa za ka sha ya koma jini, ka buɗe ranga ta koma jini, tafki komai ya koma jini, duk wani abun sha sai ya koma jini. Wadda fadi'a ga kuma kwaɗi ko ina kwaɗo. Ka sa takalmi ka ji kwaɗo a ciki, ka sa hula ka ji kwaɗo ya shiga, kwaɗo ya shiga cikin wandonka, ka je kan gado ka kwaɗi. Haka Allah ya rikita su gaba ɗaya, har sai da suka dawo wurin Annabi Musa suka ce la in kashafta anna rijza la nu'minanna laka. Ka roƙa mana Ubangiji, udu lana rabbaka, roƙa mana Ubangijinka. La in kashafta anna rijza la nu'minanna laka, in har yayi mana wannan bala'i za mu imani da kai. Aka yayi kuma suka ce kai, sai mun sake tunani. Addu'a Allah yi, Allah ka yaye duk wannan bala'in da ke damun Yahudawa. Yana roƙa kuma Allah ya karɓa. To ina alƙawarin mu da ku? Suka ce a sai mun sake shawara, ai ba mun ce yanzu yanzu za mu yi imani ba da. To ba Yahude kenan, ba zai taɓa maka alƙawari ya cika ba. Da shi suka yi ta yaudaran Yasir Arafat har ya koma ga Allah. To ba Yahude har abada ba zai taɓa cika maka alƙawari ba, ba zai faɗa ma gaskiya ba, duk abin da za ku yi da shi yaudaran ka zai. Sai Allah ya ce
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ce wa idh akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawari da ku, wa rafa'na fawqakum at-tur, muka daga ainihin dutse a kanku, muka ce ko ku yi imani ko mu sake wannan dutsen ya kashe ku. Khudhu ma atainakum bi quwwa, Allah yake cewa ku riƙe abin da muka baku na attaura bi quwwa, da gaske. Wasma'u, ku ji abin da Annabi Musa ya gaya muku, ku ji saƙon da Allah ya aiko muku da shi, sannan kuma ku yi imani. Qalu, suka ce sami'ina, mun ji, wa asaina, amma mun saba, ba mu yadda ba. Ku duba fa, wata nawa muna kisan Yahudawa, har yau ba mu gama ba. Inda zaka san wannan wace irin halitta ce haka, su suka rikita duniya fa. Yahudawan duniya gaba ɗaya kaf ɗinsu har yau miliyan 20 da wani abu ne. Duk Yahudawan duniya gaba ɗaya ka tara su, jihar Kano ta fi su yawa. Kano State ko Lagos sun fi Yahudawan duniya gaba ɗaya rama. Gaba ɗayansu duk duniya kaf, Yahudawan Isra'il da Yahudawan Amerika su ne mafi yawa dama. To ka ɗauko na Europe da na Canada da na wane ne da na Afirka, 'yan kaɗan kaɗan duka tara, kuma sun san yawansu. Yanzu za su ce maka a Najeriya bai hude ƙwaya kaza ne suna aiki. Sun san iya Yahudawan da ke Najeriya, idan 10 ne sun sani. Duk inda bai hude yake a duniya sun san junansu. An gane ko? To iya su wannan miliyan 20 su suka damu duniya. Daga nan za ka gane lallai wannan al'umma wata irin al'umma ce ta bala'i. Shi yasa da ma sun kare a lokacin Hitler da kowa ya huta.
Wallahi.
Ko ba haka ba?
Mu huta.
To shi ne Allah ke cewa suka ce sami'ina wa asaina.
Na'am.
Allah sai ya ce wa ushribu, sabanin sahabbai suka ce sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir.
Allah.
Amma su kuma sami'na wa asaina wa ushribu fi qulubihim al-ijla. Allah ya ce mun shayar da su son bautan dan maraki. Ai wa ushribu fi qulubihim hubbal ijli, mun sanya musu kaunan dan marakin nan a cikin zukatansu, bi kufrihim, saboda sababin kafircinsu. Kul, ka ce da su, bisa ma ya amurkum bihi imanukum, tir da abin da imanin ku yake umurtun ku da shi, in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani na gaskiya. Na'am.
Sai Allah ce ne.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Kul, ka ce da su ya kai wannan annabi mai girma, in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisatan min dunin nas. Ka ce da su in dai har ad-darul akhirah, aljanna kenan. Allah ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladzina
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
To ad-darul akhirah a wannan aya ita ce a cikin suratul Qasas. Bi ma'ana ana nufin aljanna. In an ce gidan lahira ana nufin aljanna. Ina fata an gane. Allah sai ce to ka ce da su in har kun kasance kuna cewar aljanna ta ku ce ku kadai min duni nasu banda sauran mutane, fatamannawul mauta, to kun burin mutuwa mana. In har da gaske ku kadai da za ku shiga aljanna, to me kuke jira? Fatamannawul mauta, ku yi burin mutuwa, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya. Allah sai ce mai walan
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Allah ce walan yatamannahu, ba za su taba burin mutuwa ba abadan, har abadan abada. Bai hude ba zai taba burin mutuwa ba abadan, har abada. A nan malamai suka ce, malaman larabci, Allah sai ce walan yatamannahu a cikin suratu aljumu'a, ya ce wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Can wala yatamannawnahu, nan wala yatamannawhu, aka shafe nunu. An gane ko? Malamai suka ce da lan da la duka harfin nafi ne lil mustaqbal, amma sai dai ita lan ta fi ƙarfi a wurin kore abu. Sannan lan ɗin nan harafi ne na ainihin bayan annafi kuma akwai annasbu, tana nasaba. Ai walan yatamannahu, wannan yatamannawnahu din yana cikin af'alul khamsa. Af'alul khamsa kuma turfa'u bi thubutin nuni wa tunsabu wa tujarru bi hasfin nuni.
Na'am.
Kisa aka shafe saboda nasaba ne. Walan yatamannahu sai aka ce kuma abadan, saboda me? Suka ce ita lan ka'ida ba ta kore abu na har abada. Wannan shine masaban Ahlus sunna. A larabci akwai lan wacce take ana kawo mata abadan, ya zama har abadan abada kenan. Domin yan mu'tazila daga cikin yan bid'a su sun ce duk inda aka kawo lan tana kore abu ne har abada. Dalilin su na wannan magana shine ba su yi daren tashin kiyama yan aljanna za su ga Allah ba. Tunda Allah ya ce lan tarani, suka ce lan tarani fi duniya wa lan tarani fil akhirah. Suka ce lan ce abadiyan. Amma a mazhaba ta Ahlus sunna, wanda hatta malaman nahau kamar su Ibn Malik cikin Alfiya ya ce wa marra an nafi bilan mu'abbada fa qawlu hurdud fasiwahu fa'ida. A cikin Alfiya duk wanda ya ce lan tana kore abu har abada, ya ce kai wurgi da maganar shi, ba gaskiya ba ne ba, ka ainihin aiki da maganan wanda ba wannan ba. Allah ce walan yatamannahu abadan, har abada ba za su yi burin mutuwa ba, bima qaddaman aidihim, saboda abin da hannunsu ya gabatar na mummunan aiki. Wallahu alimun bizzalimin, Allah ya kasance alimun, Allah masani ne, bizzalimin, dangane da azzalumai. Karkashin wannan ayan Abdullahi bin Abbas a rawaito daga wurin shi ke cewa a lokacin da annabi ya ce sun burin mutuwa, ya ce wallahi da sun yi burin mutuwa da babu wani bai a duniya face ya mutu. A lokacin da abin ya faru a Madina, inda sun yi burin mutuwa to duk bai hudun da ke duniya sai ya mutu. Kaga da kowa ya huta kenan ko? Sai suka ce a su ba za su yi burin mutuwa ba. Saboda me? Sun san cewa ba a jayayya da annabi a zauna lafiya. Sun da dai a tafi a haka, amma mu yi ainihin debate da kai ba za mu yi ba. Ko a yi addu'a kamar da Allah ya ce da kafaran Makka, qul man kana fi dhalalati falyamdud lahu ar-rahmanu madda, cikin suratu Maryam. Ka ce da su man kana fi dalala, duk wanda ya kasance akan bata, to ga ni ga kunan ayi addu'a, falyamdud lahu ar-rahmanu madda, Allah ya ƙara masa batan da yake kai. Suka ce mu ba za mu yi wannan addu'a ba. An gane ko? Duk wanda ke kareta annabi ya san annabin gaskiya ne.
Na'am.
Kashi 99 cikin 100 suna yi ne kawai saboda ainihin son zuciya ko saboda girman kai ko saboda hasada. Allah sai ya ce wallahu alimun bil zalimin. Anan da Allah ya ce ai burin mutuwa, Lokaci yayi ko? Allah ce ai burin mutuwa a wannan ayan, amma a hadisi ya tabbata annabi ya hana burin mutuwa. Ina fata an gane. Ya tabbata cikin hadisi annabi ke cewa la yatamanna yanna ahadukumul maut lidurrin nazala bihi. Ka ɗayan ku ya kuskure ya burin mutuwa dan wani bala'i kawai ya same shi. Kace da na mutu ma na huta, a musulunci haramun ne. Ina fata an gane. Sai dai ka ce Allah ka tsawaita rayuwana idan tsayin rayuwar alkhairi ne. Allah ka karɓi rayuwana in hakan shi fi min alkhairi. Wannan shine addu'an da annabi ce ayi, amma kar ka ce Allah ka kashe ni in huta. Wa ya ga ma za ka huta in ka mutu? Babu, ba maka wahayi ba. Sauran bayanai sai Allah ya kai mu da sati insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah mana afuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.